والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna matuƙar godiya ga Allah madaukakin sarki wanda shi ke da iko bisa kowa da komai, shi ne mahalicin sammai da ƙasa da abin da ke tsakani, kuma mahalicin talikai baki ɗaya. Godiya, yabo da godiya su ƙara tabbata gare shi, ya ƙaddari rayuwar mutum, rayuwar bayinsa zuwa wannan wuni da muke ciki. Yau gashi muna 7 ga watan Ramadana, kuma war haka wa'ansu ba su kawo wannan ranar ba, wanda ba su kawo ba daga musulmi, muna ce Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu. Allah kuma muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ke ba mu iko zama sake ɗaura kan tafsiri na Alkur'ani a wannan sura, Suratul Ma'ida, sura mai girman daraja, ita ce Suratul Ma'ida, wadda karatun mu jiya mun tsaya aya ta 66 a wannan sura, kuma yau muna tashi aya ta 67, kamar yadda muka ji Alaramma ya karanta wannan aya. Nan Allah, bismillahir rahmanir rahim. Allah yana ce, ya ayyuhar rasul, ya kira manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce, balligh ma anzala ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka sauko gare ka daga Ubangijinka. Wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake ba shi umarni ya fito ƙarara ya isar da sako da aka aiko zuwa ga mutane duk gaba ɗaya. Kafin wannan aya, ba a kiran sallah a fili, ba a yin sallah a fili, sai a cikin ɗaki. An ɗauki gidan ainihin Darul Arkam, inda sahabai duk suke taruwa a nan Darul Arkam, a nan ake sallah asirce. To, amma lokaci ya yi, saboda an samu mutane da dama sun musulunta, kuma ana iya tunkaran kowace irin hari ko kuma wani abu. Shi yasa Allah sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ja da baya kuma. Lalle ya isar da sako. Wa in lam taf'al, in kuwa baka isar da wannan sako ka bayyana a fili kowa ya ji ba, fama balagta risala. Allah ya kare Annabi. Allah ya ce, to in haka ne za a ɗauka gaba ɗaya kan baka isar da saƙon ba. Ba ni mutum. Kaga duk abin da ake jin tsoro, Allah ya riga ya kawo kariya. Wallahu ya'simuka minan nas. Lalle, wato Allah zai kare ka daga mutane. Ma'ana, zai kare ka daga sharrin mutane. Da wanda sun yi kwanto don su kai Annabi hari, da wanda suka yi munafinci su zo kusa da Annabi su yi masa hari, wallahi gaba ɗaya babu kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam, na gani a wani hadisi, yakan karanta wannan ayar, wallahu ya'simuka minan nas. Ya yi gabas, ya yi yamma, ya yi gabas, ya yi arewa, abin, ya yi arewa, ya yi yamma, ya yi kudu, don neman kariya daga sharrin kowane irin mutum. Kuma aya ce ta kariya, addu'a ce ta kariya. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai kare ka daga mutane. Kuma daga nan aka ci gaba da kiran sallah a fili. Kuma Annabi, jama'a suna taruwa a fili su saurari wa'azi. Inna Allaha la yahdi qaumal kafirin. Allah, lalle Allah baya shiryarwa da mutane wanda suke kafirai. Kamar yaya? Ma'ana, idan mutum ya kafirce, an kira shi ya kafirce, an kira shi ya kafirce, Allah sai ya ƙyale shi cikin kafirci. An gane ko?
Don a fahimci wannan aya da kyau, ma'anar Allah bai shirye da wanda suke kafirai, wanda mutum ya zaba kansa kafirci, to can dai ya je yi don ya zaɓi azaba, to shi kenan. Shi yasa Allah ya yi gidan aljanna, ya yi gidan wuta. Wanda yake so ya riski gidan wuta, kaga sai ya sakaci da sallah. Kamar da ake azumi, sai ya ce shi ma yana azumi, amma zai koma ɗaki ba wani ya sani, daga shi sai shi, ya ci abin da zai ci. Idan an zo waje ana kuka cewa ka yau azumin fa a an fa, zai ce bari kawai, sai fi fama kuka ya ce an ji jiki. To Allah ya kare, Allah ya sauwa, ci gaba.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل، حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Allah. Kul, ka gaya masu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, umarni daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi kiransu wannan karo, ka yi kira na duka mazuwa littafi, ce ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi wanda Allah ya ba ku littafi kafin zuwan Alkur'ani. Ahlul kitabi su ne wanda suke biya a Taura da Zabura da Injila. Lastum ala shay, dukan ku nan ba ku zama kan komai ba, mutuka ba ku bi ainihin wato littattafan da Allah ya soko ba. Hatta tuqimu menene? Hatta tuqimu Taurata wal Injila. Ma'ana ku ba ku zama komai ba a wajen Allah. Sunan ku mutum ne, mutane ne. Wato ba ku zama komai ba sai in kun tsayar da ainihin wato shari'a da dokokin da Allah ya sanya cikin Attaura, kuna hukunci da su, da dokoki da hukunce-hukunce da Allah ya sanya cikin Injila. To idan kuna amfani da wannan, to kun zama akan komai, amma ba haka ba ku zama komai ba a wajen Allah. Sai Allah madaukakin sarki ce, wa ma unzila ilayka min rabbika, wa ma anzala ilaykum min rabbikum, wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Sannan kuma ku zama kun yi imani da abin da aka soko da shi daga Allah, aka soko muku daga Allah. Me wannan? Wannan na ƙarshen nan shine Qur'ani. Wancan an ce da su su yarda da ainihin Attaura, su yarda da Injila. In suka tsaya wurin cikin a'a, tunda annabin ƙarshe ya riga bayyana, to wancan dokokinsu ya tsaya. Wani annabin ya zo ai. Saboda haka an jingina wa ancan. Sai Allah madaukakin sarki ce to, don haka sai kuma ku yi imani da abin da Allah ya soko da shi gare ku, shine Alkur'ani mai girma. Ai misalin ai wadiha nake. Yanzu misali, akwai dokokin da Shagari ya sa a zamanin shi, a mulki ma irin na Najeriya. Akwai kuma da kai kace kai ba za ka bi dokokin Buhari ba, na Jonathan ne za ka bi. Anya ka kwana lafiya? Babu. Ai na Buhari ne tunda shine shugaban kasa. In dai Buhari ya yi doka, ko da ya saba wa na su Jonathan, dole ka bi na Buhari. Mutuka Allah ya raya ka zuwa wannan zamani. Amma in ka ce a tatar kai Jonathan ne ka sani kawai, to can gare shi, Allah ya kare. Allah ya ce, wa ma unzila ilaikum min rabbikum, ku yarda da abin da Allah ya sauko da shi daga gare ku. Sai Allah ya ce, Unzila ilayka ko min rabbika tughyanan wa kufran. Allah madaukakin sarki ce to wallahi sai Allah ya rinsa ne la yazidanna kathira minhum. Yace wallahi da yawa daga cikin su za su karu, musulmi masu imani za su karu, suna yarda da abin da aka saukar da shi na Alƙur'ani din, su yarda da abin da aka saukar da shi zuwa gare ka. In kuwa ba su yarda ba suka tsaya tughyan wa kufran, to kaga nan ba su yi imanin ba kuma sun koma kafirci, to Allah ya san yadda zai yi da su. Fala ta asa, ya ce in suka ki kira da kai da Qur'ani da kake karanta musu suka bijire, fala ta asa, kar ka karya, ba ruwanka, naka kira ne ai. Shi mai wa'azi zai yi wa'azi, mai rabo sai ya karɓa yi aiki da shi, mara rabo fa sai ya ki karɓa, ya ce kai malamai Allah ya riga gaya ni wannan kare dame shi. Ala masaya tafaddalu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن.
A kashin farko musulmi Allah yake nufi. Wallazina hadu, wanda aka ba su Attaura, wasabi'un, da kuma ainihin tsantsan arnansu su ne sabi'un, wanda ba ba su wani littafi ba. Idan suka yi imani shikenan sun zama yan uwanmu, in ba su yi imani ba shikenan suna can. Sai Allah ya ce wan nasara, group na uku shine nasara. Kun ga Yahudu su ne suka yarda da Attaura, suka yarda da Zabura. To a sakankanin nasara da Yahudu akwai anna a tsakiya, su ne sabi'un. To duk gaba ɗaya sai Allah ya jera ya kira su a wannan. Ya ce man amana, wanda ya imani daga cikinsu, billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, wanda ya imani daga cikinsu ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar tashin kiyama cewa tana zuwa, wa amila salihan, ya yi aiki nagari. To kun ga fala khawfun alaihim, to wa'annan ba su da wani abin jin tsoro a kansu, sun kuɓuta. Don abin da ya cuci mutanen farko da annabi yake ce da su su yi imani da ranar tashin kiyama, sai suke cewa wane irin tashin kiyama? Iyayenmu nan da suke mutuwa shekaru aru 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 ba yi tashin kiyama ba sai yanzu da kake faɗa. To da Allah ka gutsura muna yaushe za a yi ne? Wai sai an gaya musu. Kuma wallahi tallahi har yanzu abin da kowa zai yarda cewa addini gaske ne, amma da wuya in ba wanda Allah ya sa yana da rabo ba ne yarda za a yi tashin kiyama. Kuma duk gaba ɗaya ya zo a cikin Alkur'ani, alamomi na tashin kiyama ai duk sun bayyana. Yanzu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, shi fa kafa 60 ne da wani abu, in yana kasafa kana gidan sama sai ka miƙa mashi wani abu. Sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam mutane za su rinka raguwa, su rinka raguwa, su rinka raguwa a tsawo da komai. To ku lura da wani taro da yan wada suka yi bara, sun fara cika duniya ba wada-wada. Eh, to wannan duk yana daga cikin alamomi na tashin kiyama. Akwai wata baiwar Allah, mahaifin yana ɗaukanta yana rungumata a cikin riga a nan iyakar tsakanin Babale da Jos, a Tudun kafin je Tudun Fulani nan. Amma labarin da ake ba mu kamar kwana 3 da aka wuce, aka ce tana da yara uku, wani ya aure ta haka. Eh,
Wani kawai ma aka ce wanda yana ɗaukar kuɗin
babanta ne, mahaifinta ne mai ɗaukanta.
mahaifinta ne.
To kaga wannan duka ikon Allah ne. Walahum yahzanun, Kuma ba za su yi bakin ciki ba inda suka yi imani da Attauransu, suka yi imani da Injila, suka yi imani da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yarda da wannan, to ai sun tsira, ba tuhuma kansu. Ci gaba.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Allah ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila ko wa arsalna ilaihim rusulan. Allah ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan. Allah ya ce mun riƙe alƙawari da bani Isra'ila. Wani alƙawari ne Allah ya riƙe alƙawari da su? Alƙawari shine duk annabin da ya zo bayan naku ku yi imani da shi, kuma annabin ƙarshe in ya zo ku yi imani da shi, ku yi imani da littafin da muka ba annabin zamani, ku yi imani da littafin da zan ba annabin da ke biya masa, ku yi imani da duk an littattafai da za su da suka ce sun yarda. Alƙawarin da Allah yi da su, za su yi imani da dukkan littattafai kamar da mu muka yi imani da dukkan littattafai. To Allah ya ce wa arsalna ilayhim, kuma mun aika masu din da manzanni ɗayan bayan ɗaya, ɗayan bayan ɗaya. A duk al'ummar duniya, jinsin dan adam ne, ba wanda ya samu babban rabo na manzanci irin na Yahudu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai ya zama a ƙarshe ba wanda ya zama makaskanci sai Yahudu, saboda saba alƙawarin Allah. Kuma wallahi an bayyana masa cikin Zabura cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo. An bayyana masa cikin Attaura Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo kuma za a ba shi Qur'ani. An bayyana masa cikin Injila cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo. Allah sarki, lokacin da muke fatukan ainihin wato wa'azi da kiran su mission, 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 akwai wani kafirin da ya shahara a nan ake kira Paul Gindiri.
Wasan ke.
Eh, sai ya zo ya soke kansa ya ce na wani, na wani, sai ce to shi ya shirya, su masu za a shirya. In ya zo da wannan kayan nan nasa, sai Abubakar Shimankar ya karanta masa aya cikin littafin wadda ake cewa idan mutum yana da yar budurwa, in ta balaga ya yi abin da zai yi da ita, in ya ƙi yi kuma wannan ya rage masa. To amma da tafiya ta yi tafiya, sai suka tafi suka cire wa'annan abubuwa. A babu na yanzu babu wannan. Wani babban malamin mu, Allah ji kansa, Alhaji Garba, shugaba ne na Izala na cikin Jos, shi har ya koma ga Allah da wancan babu da ke da wannan duk sun cicire wa annabawa abubuwa. Duk inda aka suka ji suka za su cire. Yanzu saboda Allah a ce wannan littafin Allah ne? A Qur'ani ka da ka cire harafi ɗaya? Babu. Sai an dago ka wallahi kowaye. Kullama ja haka ne, kullama ja'ahum rasul, duk lokacin da manzo ya zo masu bayan kulla wancan alƙawari da mahalicci, bima la tahawi anfusahum, idan manzon nan ya zo masu da hukuncin da bai yi daidai da son zuciyarsu ba, to ba za su yarda ba. To farikan kazzabu, rabi daga cikin su sai su karyata akan su ba su yarda ba.
وفريقا يقتلون.
Kai kaman wa an ba da misali nan, kamar Annabi Zakariya, kaga an kashe shi saboda kira zuwa ga musulunci. Sannan ɗansa Annabi Yahaya shi ma sun kashe shi. Shi ake ba da misali, wa'ansu su karyata su, wa'ansu kuma su kashe su. Kaga tunda suka kashe Annabi Yahaya, suka kashe Annabi Zakariya, Allah sai tsine masu albarka. Na.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Wa hasibu an la takuna fitna. Sai suka yi alkawari su ba za su zama fitina ba a ina? A doron kasa. Suwa? Su Yahudu da Nasara. Fa'ammu ya ce, amma duk da haka sai fa'ammu, sai suka makance da Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam. Sun kasa cika alkawari, suka zama kamar tamkar makafi. Wasan mu in ana wa'azin ma sai kamar su toshe kunnuwansu, zama kurame, su makance kuma su kurmanta. Amma da gangan ne fa, wai sun zama kurman ne? A da gangan ne ce mu ba mu ji ba. Kun ji wani aya, kun ji wata aya da ta sauka yau? Mu ba mu ji ba. To mu baka labari ce da Allah ku riƙe don ta shafe su. Ka gani? Thumma taballahu alaihim ko? Sannan Allah madaukakin sarki mai rahama mai jin kai sai ya karɓa tubansu wanda suka tuba. Daga cikinsu wa'ansu sun tuba, sun yi raja, sun yi irtijai, ba za su tsaya kafirci ba. Fa taballahu alaihim, Allah sai karɓa tubansu. Ya ce mai thumma ammu wa sammu. Su ma da suka tuban an yarda da su kuma an karɓa tubansu. Daga cikinsu kuma aka rabu biyu. Wasu kuma suka koma suka makance wa ayoyi na Alƙur'ani, suka kurmance wa ayoyi na Alƙur'ani, su ma suka biyo wancan na da sai suka tafi can. Kaɗan kawai suka tsira. Ya ce wallahu basirun bima ya'malun. Allah kuma ƙarau yake ganin abin da duk suke aikatawa. Allah yana duba, kuma Allah zai saka wa kowa da abin da ya zo da shi. Laqad kafara alladhina.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة، فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Na'am. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya ce tabbas sun kafirta. Su waye? Alladhina qalu, wa'annan da suke riyawa su ce inna Allaha huwa al-masih, su ce wai Allah shine al-masih dan Maryamu. Su ce Almasihu dan Maryamu, suka ce Allah ne shi. Yanzu duk mission mission da kuke gani, Da muke haɗuwa da su a taro, ce to ayi addu'a, to sai ce to bari su su fara buɗewa. Ta ji suna ce ya Allah, ba su ce ya Allah, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Kai kana zato kai kana tsammanin Allah ne. Ina babu. Sun bar Allah gaba ɗaya wallahi. Suna magana Almasihu. Kuma su ƙare addu'a ma kan Almasihu. Ka duba yadda Allah ya mai da mutane. Kuma Almasihun nan sun san yana da uwa da ta haifi. Ta yi nakuda ta haifi. Wai wannan jinjiri ki shiga cikin jama'a. Kuma kar ki magana da kowa. Duk abin da suke bida su tambaye wannan jinjiri. Kuma ta zo suka ce, haba ke Maryamu, mun san gyatumarki mutumiyar Allah ne, mahaifinki ma mutumin Allah ne. Ina kika samu goyo kuma? Sai ta yi ishara ta ce su tambayi Annabi Isa. Ya ce, ka ji wani zance kuma, wai ya yi magana da jinjiri a baya. Sai kuwa jinjiri yi magana.
قال إني عبد الله آتاني
Ka ji ko, inni Abdullahi atani alkitaba. Ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, Injila kenan. Kuma Allah ya umarce ni in zama mai ɗa'a ga uwata. Kun ga bai ce babana ba. Allah ya umarce ni in yi ɗa'a ga gyatumata. Kuma ni mutum ne na Allah, ranar da aka haife ni da ranar da zan mutu duk na Allah ne. Kaga ya yi kalmar shahada, ya bayyana musu gaskiya. Amma duk da haka suka juya. Daga baya kuma sai suka koma suna bauta masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya ce wanda suka ce Almasihu shine Allah sun kafirta.
وقال المسيح يا بني
Wa qala Almasihu, Almasihu sai ya yi kira don shi ma ya wanke kansa tunda ya fito daga wannan kabilar, ba ai ba zai yi shuru ba. Sai kira, sai ce, ya bani Isra'il, ibudullaha rabbi wa rabbikum wa rabbakum. Ya ce, ya ku bani Isra'ila, ina kiran ku da babban murya, ni Annabi Isa. Ku fa bauta wa Allah, Ubangiji na kuma Ubangijinku, makaɗaici, ku kaɗaita shi da bauta. A ga shi ya wanke kansa, bai ce kowa ya bauta masa ba. Kuma magana nan tana nan a Injila haka, tana nan a Taura haka, tana nan a Zabura haka. Shi yasa kun ga ba yadda za su zama kan akida ɗaya. Sai ka ji wannan ya diba nashi, ya kafa nashi, wannan yana holo da nashi, wannan yana holo da nashi. Ba yadda kansu zai haɗu. Babu. Innahu, Allah ya ce lallai al'amarin yadda yake, man yushrik billah, wanda ya kuskura ya yi shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Tabbas Allah ya haramta mashi aljanna. Haramtawa. Idan mutum ma ya ce ya haramta maka, na haramta maka wannan kunu, ko da ka saci jiki ka zo ka sha wannan kunun, wala ka yi amai. Balla kuma Allah ne. Ya ce, wa ma'awahun nar, kuma makomarsa ita ce wuta. Wa ma lizzalimina min ansar, ka ji kalmomi na fushin Ubangiji. Wa ma lizzalimina min ansar. Ya ce, azzalimai, ai ba su da wani mataimaki. Idan ɗan sanda ya kama ka, sai a dudduba, dudduba mutane masu kima, sai ce, to, da Allah a je a
واحد. وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Tabbas Allah ya ce sun kafirta. Su wa ne kenan? Nasara. Wanda suka ce Allah uku cikin ɗaya. Su kuma sun kafirta. Nasara ta zo ita za ta gyara. Yahudu suka ce Wai Annabi Isa shine Allah, dungurungum kawai abin su. Sai Nasara ta ce na ai kashi uku ne aka gina suka zama Allah. Ai akwai Allah da Allah Uba da wani ne Allah Ruhi, wato numfashi. Suka kasa Allah kashi uku. Da wani izini? Wallahi ba su da shi. Ina majingina? Babu shi. Wa ya gaya musu haka? Ba shi. Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a. To Allah madaukakin sarki ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk wanda ya ce Allah uku cikin ɗaya, to kafiri kenan. In kana neman kafiri, kar ka wuce shine. Ana maganan Allah, to babu wani Allah sai Allah guda ɗaya makaɗaici. Shi kaɗai ne, baya tsufa, balle nema yaro. Don akwai dalilai da mutum zai nema ɗa. Kana neman ɗa saboda in ka samu gajiyawa, ɗan nan zai ɗan taimaka maka. Kaga tunda na tsufa, Muhammadu Sani sai ya siyo min wannan, ce baba ka sa wannan, in ce ka Allah ya albarka. Na ga amfanin haihuwa. To Allah baya tsufa, Allah bai da gajiyawa. Allah shi ya yi kansa, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Kowa zai tsufa ya bar Allah. Kullu shay'in halikun illa hu. Dukkan wani abu zai halaka, zai rage kawai zati na Ubangiji. To don me zai nema mata? Don me zai nema ɗa? Saboda haka ashe laifin babba ka yi furuci cewa Allah uku cikin ɗaya. Tabewa kenan fa. Sai Allah ya yi warning, ya yi gargaɗi, ya ce wa in lam yantahu, kun ji ko? Kul ahir, in ba su daina ba, amma yaquluna, dangane da abin da suke faɗa da bakunansu, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Ya ce to na rantse da zatin nan, wallahi Allah zai dandana wa wa'anda suka kafirce, minhum, daga cikinsu, azabun alim, azaba mai raɗaɗi na ƙuna. Kuma kun ga azabar Allah ba irin na ɗan adam ba ne. Ɗan adam in ka yi wa mutum duka zai kumbura, kuma a ce kai a bar shi haka, ko kuma ya suma, zai ce zai ƙarasa a bar shi haka. Amma na Allah ba za ka mutu ba ai. Shi ne da rai ɗin. Duk inda zai ƙone ka, in jikin ya ƙone, sai sa mala'iku su taɓa jiki, sai naman ka da fatar ka ya dawo kalau, sai a ci da kai wutar. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mu kiyaye Allah, Allah ya wuce wasa. Sai Allah ya ce,
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Afala yatubuna ila Allah, yanzu ba za su, ya ce yanzu ba za su tuba zuwa ga Allah ba, wa yastaghfiruna, su nema gafara na Allah mahalicci. Wallahu ghafurur rahim, alhali kuma Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Eh, kaga ƙurewar tausayi kenan, ba mai tausayi mu fiye da Allah. Allah shine ya halicce mu, shi ya fi kowa tausayin mu, ya fi iyayen mu tausaya mana. Sai mutum ya butulce kawai. Ci gaba.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Allah ya ce ma Almasihu bin Maryama illa rasul.
Annabi Isa dan Maryamu, kaga kullum ana bashi lakabi da dan Maryamu don a san cewa bashi da uba. Allah sai ya ce Almasihu dan Maryamu rasulu, manzo ne na Allah. Kuma shi ne kadai? A'a, Allah ya ce kar khalat min qablihi rusul, ya ce ai manzanni dake dake sun wuce kafin ci, wa'ansu manzannin sun zo kafin shi. Wa ummuhu siddiqa, kuma gitmarsa mai gaskiya ce. Don akwai wanda har suke sharri a Yahudan lokacin da suka ga ta zura Nabi Isa, sai suka ce zai yi wani ne sadu da ita kaza kaza kaza. Allah ya wanke ta. Don Allah ya yi wannan kawai don ya nuna a Yahudun shine Allah. A ce budurwa ta haihu ba namijin da ya kusance ta. Eh, Allah nan kuma a Qur'ani Allah ya tabbatar cewa ita mai gaskiya ce. Kana ya kula na ta'a, da ita da ɗanta suna cin abinci. Yanzu saboda Allah ga hankali, Allah na ruwan shi da abinci da suke ci, Annabi Isa Allah ne. Ya ci abinci bai ci ba? Amsa shin ya ci. Ya sha ruwa ko bai sha ba? Amsa shin ya sha. Ya kwanta daki ko bai kwanta ba? Ya kwanta. To kafin zuwan Annabi Isan Allah yana nan ko babu? To in dai akwai hankali, ya za a ce shi ne Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce ya kula na da shi da gitumarsa suna cin abinci.
انظر كيف.
Unzur kaifa nubayyana, Allah ya ce don Allah ku duba yadda muke musu bayani a cikin Alkur'ani daki daki. Eh, ku duba yadda muke musu bayani na mai ganewa ya gane al'ayati, ayoyi daban-daban. Thumma unzur, kuma ka sake auna ka gwada wa'annan ayoyin da muke faɗa. Anna yufakuna, ina ne suka karkata suka nufa? Sun yadda za su dawo zai daidai ne kamar Professor Ojombi, ma shi ne Alhaji Abubakar. Kaga ya zama fasto, ya yi nazarce nazarce, ya zurfi ƙwarai da gaske. Sai ya dawo ya ce kai ba zai halaka ba, sai ya kalmar shahada, sai ya tuba. Ya haddace duk littattafansu, duk makirce makirce da yake wurin duk ya haddace gaba ɗaya. Ga shi na Kaduna. Ya zama mai kira, ya musuluntar da turawa sun fi 1,000. Sun fi 10,000 ma. To kuma idan ya baka labarin abin sai ya baka mamaki. Ya faɗa da shi da waye da waye da waye da waye aka ɗauke su. Haɗa Ibrahim Kaula aka je aka karantar da su yadda dariƙa take. Abin sai ya baka al'ajabi. Amma Allah sai shirye shi. Ya dawo kawai abin shi a Ahlus Sunna. Eh, sai ya ci gaba da wallafe wallafe wallafensa. Dukkan abin da yake na aibin wurin duk ya wallafa. Kaga waye nufi shi da haka? Wallahi Allah ne. Saboda me? Addinin musulunci shine ƙarshen addini. Inda mutum ya rasa wani, ya rasa komai kawai. Ci gaba.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'an. Qul, ka gaya masu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a gaya suwa su Yahudu da Nasara, don wannan babu gaba ɗaya kansu ake bayani. Ya ce to ka gaya su Nasara, ata'buduna min dunillah, yanzu jayayya da kuke yi, yanzu za ku ci gaba da bautatawa wani daban ba Allah ba, ma la yamliku lakum darran wala naf'an. Yanzu za ku ɗora bautawa abin da ba zai bai mallaka maku wani amfani ba, Ba ku roƙonsa wani abu ya ce an ba ku. Ba ku kin bautarsa ya ce an cutar da ku, ba zai sa ku wuta ba. Ba zai yi muku wani azaba ba. Sai ku ɗaura bauta abin da ba zai amfana da ku ba, kuma ba zai cutar da ku ba. Wala nafa'an, babu wani amfani. Wallahu huwa sami'un alim. Alhali kuwa Allah shine sami'un, shine mai ji, kuma al'alim, masani. Kaga idan damuwa ta kai damuwa, sai in yi alwalata. In na yi alwalata, sai in yi nafila na. Sai in ce, ya Allah, ga damuwa na, ga damuwa na. Wallahi kafin rana ta kewaye na riga na samu wani. Allah. Da me na roka? Da Qur'ani. To su su zo da irin wannan mu'ujizan babu shi. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah. Saboda haka duk wanda ya ga kansa sahu na musulunci, ya rinka ce alhamdulillah. Allah ya sa kuma a miƙe a haka. Domin innamal a'malu bil khawatim. Ba farkon ba, ƙarshen ake duba. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kawai addu'a da za mu yi. Ci gaba.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل، قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Allah. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. Allah ya yi kira ya ce, ya ku wanda mazuwa littafi, Yahudu da Nasara, kar ku yi shishigi a cikin addinin gairar haƙƙi, ku zo da abin da ba shi ne gaskiya ba kuna gaya duniya, kar ku yi haka. Wala tattabi'u ahwa'a qauman qad dallu. Ku daina kuma kar ku rinka bibiya kuna mara baya ga wanda suke bin son zuciyarsu har a batar da mutane irin wanda suka yi kafin ku, min qablu, wanda tun gabaninku ai akwai wanda sun batar da mutane. Wa adallu, su kuma kansu bayan sun batar sai su ma su bata. Kasiran wa dallu, kuma da yawa bayan sun batar kuma da yawa kuma suka bata. An sawa'a sabil, aka yi biyu babu. Su ba su shiryu ba, wancan mara suka batar da su ba su shiryu ba. To kaga haka nasara yake tafiya. Sai wanda in Allah ya shirye shi sai ya tuba.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود، على لسان داود وعيسى ابن مريم. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wato wutan ya kasa min ne ba ku yi haƙuri. Oh, na'am. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم. Da zai sai haka ne. Allah madaukakin sarki ce, lu'ina alladhina kafaru. Allah ya tsinewa wanda suka kafirta.
Su wa kenan? Ya ce min bani Isra'ila, daga ainihin bani Isra'ila Allah tsine musu. Ala lisani Dawud, tsinuwar ta zuwa kan harshe na Annabi Dawud. Annabi Dawud ya tsine musu, kuma ka gashi ma daga cikin Yahudu ne, amma ya tsina wancan kafirai. Wa Isa, kaga Annabi Isa shi ma daga ainihin bani Isra'ila ne, amma ya tsina wa kafiran. Shi Isa ɗan Maryam. Zalika bima asau. Wannan ya bi bayan abin da suka, duk abin da aka kai musu su zo da sabanin shi. Wa kanu ya'tadun, kuma suna wuce gona da iri. A duk abin da za su yi sai sun wuce gona da iri. Ba su tsayawa daidai yadda shari'a ya kayyade musu, babu wani. Tamfar ka ce ba doka maka a kansu. Kanu la yata
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Kanu la yatanahawna an munkari fa'alu. Ba su zama masu hani dangane da mummunan abu da ake aikatawa, ba su tsawatarwa kai. Sai ce, a yaro ne, bar shi kawai, ba damuwa. A dan ya hau kan budurwa, ba komai wannan. Allah ya kare mu. Labisa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce tir. Labisa, tir da abin da sun kasance suke aikatawa. Allah ya yi tir da shi. Jama'a mu ce tir. Tir da irin yawa. Ci gaba.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Allah ya ce tara, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tara kathiran minhum, za ka ga da yawa daga cikinsu, suwa? Yahudu, Yahudu da munafikansu. Yaquluna allazina kafaru, yatawallaw allazina kafaru, suna goyon bayan dukkan danginsu wanda suka kafurta. A ce, "Eh, gaske ne, ai kaza." In dai annabi ya zo sai bakin su ya zama ɗaya da kafirinsu. Allah ya ce, "Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum." Allah ya ce ya yi tir, Allah ya ce tir da abin da zukatansu suke riya musu a kansu, cewa a haɗa kai da wani batatu don a rushe addinin Allah. Tir da wannan. An sukhita Allahu alaihim, ya ce fushin Allah ya tabbata a kansu. Wa fil azabi hum khaliduna. In aka bar duniya kuma aka koma ga Allah, wa hum fil azabi, suna cikin azaba. Hum khaliduna, kuma masu dawama ce a cikin wannan azaba ranar fita. Allah ya kare mu. Walau
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Haka yake. Walau kanu yu'minuna billahi, inda sun kasance sun yi imani da Allah, yadda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka karba kalmar shahada, aka yarda da su, har ma aka kulla alkawari da su, to inda sun yi imanin nan tsakaninsu da Allah, wan nabi, su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila ilayhi, su yi imani da abin da aka sauko shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai kenan? Qur'ani. Ma takhazuhum awliya, da ba za su riƙe wa'ancan iyayen gijin su kafirai su zama abokanan shawara na koma ana mitin da su a ɓoye ba. A'a, fa ko da ba za su yi haka ba. Walakin Allah ya ce sai dai kuma kash, kathiran minhum fasiqun, Da yawa daga cikinsu da suka yi kalmar shahada na fasikai ne. Allah ya kare. Ci gaba.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah madaukakin sarki sai ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda. Yace wallahi zaka samu wato wanda suka fi tsananin, ya ce ba za ka samu, ya ce kuma haka ne ko wanda suke da tsananin adawa ga musulmi, lillazina wanda suke imani, wanda suka fi tsananin adawa da kiyayya ga musulmi, wanda suka bi ɗarika na ainihin Yahudu, Yahudawa. To sai nake ga abin ma yawancin yan baka ke fata sun bi Yahudu ne, domin su a wajen su nake samun tsanani na kiyayya ga musulmi. Amma baturen England an kun ga ai sun mallake mu, ba mu ga irin wannan kiyayyar ba. Suna addinin su, muna addinin mu, har suka gama zamanin su ba su musguna kuwa ba. Kuma da suka zo Najeriya sai suka ce to duk suka auna suka auna, sai suka ce to an samu a arewa a fadar sarkin musulmi ana rubutu, har ana aika da kasida, shine memoranda, ya aika dukan sarakunan arewa daga ainihin wato Sokoto, ga abin da nake, ga abin da nake so, ga abin da nake so, duk sai ya raba. Sai tura suka ce to abin da za a yi yanzu, wa'annan ba za mu yi musu mulki na kama karya ba. Sai suka ce za su bi mu da darussan da muke yi, an yadda mu ci gaba da makarantar allo, sun yadda mu ci gaba da darussan mu da muke karantarwa, tunda sun sami mu, mun riga mun san me amfanin karatu. Amma can kudu ba su da wannan, sai aka yi masu mulkin kama karya. Shi yasa da turanci suna ce the Britain introduced to the northern Nigeria an indirect route, not direct route, as it was happened in the south, southeast and southwest. An gane ko? Amma mu nan sai aka bibiya mana, aka ce mu kan mun iya karatu da rubutu, sai dai kawai karatun da muka yi na Arabic ne, ya riga nasu zuwa. Saboda haka sun yarda, har suka yarda da alƙalanci, sun samu akwai alƙali, sun samu akwai gidan yari da ake tsare mutane, sai suka ɗora nasu a kai kawai, ba wahalar da mu ba wallahi. Ka gani, sai muka samu sauƙi. Amma Yahudu ba za su tsaya su yi wannan ba. Wallazina asharaku, da wanda suke sun yi shirka, suna shirka da Allah, ba za su yi wa musulmi wannan sausaucin ba. Latajidanna aqrabahum mawaddata lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Kaji gaskiya. Yace amma zaka tarar da, ya ce gaskiyar magana da zaka samu wanda suke son musulmi a yi komai su riƙe amana na musulunci. Yace wannan kam za a yi haɗa hulɗa da su, a yi komai da su. Su ne wa? Yace nasara, ba Yahudu ba. To kuma mun ga nasara ai sun mallake mu, kuma ba su take mana haƙƙi ba. Eh? Sun ba da ilimi, sun kai su Sardauna, su Tafawa Balewa, sun tafi can. Ku duba karɓar mulkin Najeriya. Amma Malam Abubakar Tafawa Balewa da rawanin shi da komi ya tafi, the golden voice of Africa.
Ya karɓa wannan tutan mulki a hannu, inda ba a arewa ma ba da za a ce wani kaza kaza. Ina masu cewa duk ɗan Najeriya da turanci da komi sai su ce wai na malam, don rainin wayo sai su ce na malam. In suka ce maka na malam, wai an gama da kake. La ilaha illallah. Kuma in kuka shiga aji da su, wallahi sai ga muna ɗaukar number one. Sai sun bi ka gida, kamar ne suka ga ɗalibai wajen 10 suna bi ka. Eh, saboda haka musamman gode Allah. Amma Allah bai bar mu a duhun kai ba. Ya ce Yahudu ku kiyaye su, gaba suke da ku sosai. Saboda haka in kun ga ko Kirista ko wani yana mummunan gaba da musulmi, to ya bi tafarin Yahudu. Amma Kirista na gaskiya za a ga yana hulɗa, yana tausaya musulmi, ana zaman lafiya da su. Allah ya riga ga mana su kashe biyu ne ai. Saboda haka sai ka ga sun zama suna son allazina amanu allazina qalu inna nasara, wanda suka ce su nasara suka za su zauna lafiya da musulmi. Zalika bi anna minhum qissisin, don daga cikin su akwai ainihin wato mutane wanda sun yarda da Allah, sun kisasina, sun yarda da Allah. Kamar ainihin sarkin Habasha na tun farkon zamani da sahabai suka fara yin hijira zuwa Habasha. Sarkin Habasha kuma malamin Attaura ne, sai ya karɓa bakuncin sahabai, sai yana tambayansu, shi wannan manzon nan me ya faɗa a kan Annabi Isa? Sai a ja masa ayar da suratul Maryam, sai ce shi ya yarda. Sai ce to in Allah da ku kun kuɓuta ba, mu zama haɗa kai da ku mu yaƙi wannan kafirin Makka ɗin. Ka gani, su ne kisisina wa ruhbanin da kuma manya-manyan shugabanninsu. Wa annahum, lalle su la yastakbiruna, ko ba sa girman kai. Komai abin da aka gama za su fahimce mu da wuri. Eh, amma wanda ya riƙe Yahudu ba, akwai wani basaraki da ya tafi a aikinsu na ziyarar nan na Jerusalem. Ni lokacin ni ne nake controlling Jos, ina sole administrator na Jos, ba yi Jos South, ba yi Jos East da sauransu ba, Jos kawai. To wannan sarki, sarki ne mai adalci, ya tsufa yanzu, ya kai shekara kusan 100. Sai ce, malam, na ce na ce a taimake ni je Jerusalem. Na ce baba ka musuluntan kai ka haji, muka yi ɗan raha. Ya ce to ai sannu a hankali. Sai na sa aka ba shi kujera na Jerusalem. Da ya tafi can, jagoran da yake jagora a Jerusalem musulmi ne. Kuma sai suka samu addinin Kiristan ya ɗare biyu, rabi Yahudu ne, rabi Nasara ne. Sai kuma masu sassaucin su ne Nasara. Yahudun ba sa so ma wa'annan su shiga cocin su gaba ɗaya, tsanani ne da su. Da dattijo ya dawo sai ce don Allah a neman wani. Sai na je na same shi, na ce baba ka dawo? Ce bari kawai, muna ta rigima nan a banza. Da za ku samu dama ku kama an su fastoci a rinka tura su, wallahi ba za a ƙara faɗin addini ba a Najeriya. Wallahi abin da yake faɗa, sarkin Gate yana nan da rai har yanzu. Ya ce mu muke yin sallah na, amma mun je mun yi sallah Jerusalem. Wallahi ya ce bari in yi maka bayanin alwala. Sai ya min alwala da ya ce to abin da muke yi. A'a, ka gani, gaskiya ita ce gaskiya. Allah ya taimake mu. Ina muka kwana?
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول.
Wai su ɗin Nasara idan suka ji abin da aka sauko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ترى أعينهم تفيض من الدمع مما
Wa idza sami'u ma unzila ila rasul, da zarar wata aya ta Alkur'ani ta sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka ji ta sai kaga suna kuka da hawaye, hawaye na zuba daga idonsu.
Don sun ji gaskiya, kuma an riga an gaya musu wannan a cikin littattafansu kafin zuwan Alkur'ani. Tara a'yunihim, saka ga ainihin idanunsu, tafidu minar dam, suna zubawa da hawaye, mimma arafu, na daga abin da suka gano sun gani, min alhaqi, na daga gaskiya da ta bayyana. Kun ga Alkur'ani gaskiya ne. Ya ƙuluna, sai ka ji abin da ke fitowa bakunansu, suna ce rabbana, ce Ubangiji, Ubangiji mu mun yi imani, amanna, mun yi imani, faktubna ma a shahidi, Allah ka rubuta mu mu zama daga cikin shaidu ko da gobe kiyama. Su wa suke faɗa? Kiristocin farko. Lokacin da wahayi yana sauka, in sun ji gaskiya sai su yarda. To Allah, Allah ka kemo bayi. Ci gaba. Amma mun kai ƙarshe da muke kwana. To, alhamdulillah, lokaci ya yi ya ummati nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya riga ta. Kuma a nan muke diga aya, kuma ina addu'a ga wannan al'umma da suke halartar wannan tafsiri. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin wanda yake ‘yantawa a wannan wata, ya sanya mu a cikin wanda Allah yake karɓa addu'o'insu a wannan wata. Wanda ba su da muhalli a cikin mu, Allah ya sare musu muhallin zama. Wanda ba su da abin hawa, Allah ya sare musu abin da za su hawa. Wanda suka zama sun ba su da lafiya, Allah warkar da su. Wannan addu'a da bawan Allah Malam Ibrahim yake yi mana, sai ka ji abin kawai kuma bakin mala'ika, kuma Allah ya amsa mana. Duk abin da muke addu'a kai, muke yi wa ‘yan uwa, da wanda muke yi wa juna a ɓoye, da wanda muke yi wa juna a fili, Allah ka karɓa mana. Inda muke da kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka karɓa tubanmu. Allah ka rahamce mu. Allah ka haɗa kan musulmi a duk wurin da musulmi yake. Allah, ko da ba mu so, Allah ka tilasta mana mu so juna kan gaskiya.
Ya Ubangiji Allah mahaliccin halitta, mai kowa mai komai, makaɗaici na farkon da bai da farko, na ƙarshen da bai da ƙarshe. Ya Ubangiji Allah, na farko ba da farawa ba, ya Ubangiji Allah, na ƙarshe ba da ƙarewa ba. Ya Ubangiji Allah, muna kaskantar da kai zuwa gare ka, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka kyawawa wanda kake banta da su, ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka da ƙudurarka da iradarka. Ubangiji Allah, muna roƙonka da nufinka da iyawarka, ya Allah. Ubangiji Allah, ka iyar mana, ka isar mana, ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka buƙatunmu na alkhairi, ka fi mu sani, ka wadata da mu gaya maka ɗaya bayan ɗaya. Ubangiji, kai kai mu, kai kai buƙatunmu. Ubangiji Allah, kai kake da abubuwan biyan buƙatun da baka da buƙata a gare su. Ubangiji, mu ke da buƙatun da ba mu da abubuwan biyan buƙatun kanmu, ya Allah. Ubangiji Allah, ka biya mana buƙatunmu da abubuwan biyan buƙatun kan da baka da buƙata a gare shi. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka. Ubangiji Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ubangiji, ka yassare mana wahala.